Zo ɗalibai 40, Gwaram 23, Ningi 32, Lushi 22, Alƙaleri 26, Gwallagar Mayaƙi 32, Tashar Durumi 18, Wuntin Dada 18, Madrasatul Fudiya Bauchi ɗalibai 80. Wannan ya haɗa jimlatan ɗalibai 330 suka gabatar da wannan gasa insha Allah ta'ala. Kuma yanzu za mu gabatar da yadda sakamako ya kasance. A akar makalla Malam Ahmad Yusuf gashi da sauran malamai suke zaune a wannan wuri, kamar yadda muka faɗa a jiya, an yi gasa akan darussan lissafi, kimiyya, kwamfuta da kuma harka islamiyya. So a wannan ɓangaren, a ɓangaren fudiyoyi, fudiyar da ta zo ta uku ita ce Fudiya Bauchi da maki 34. Salawat ala Muhammadu ali Muhammad. A ɓangaren wannan gasa, makaranta da ta zo ta biyu ita ce Sakafa da maki 38. Wacce ta zo ta ɗaya da maki 40 ita ce Fudiya Lushi. Sannan a musabaka da aka gabatar ma islamiyu na fikihu, sira, akalak da kuma fikihu, wa makarantar da ta zo ta uku ita ce an yi, wato an yi kankankan tsakanin Fudiya Darazo da kuma Fudiya Gwaram, wacce suka zo da maki 10 kowace a matsayi na uku. Salawat. Sai makarantar da ta zo ta biyu da maki 12 ita ce Fudiya Lushi. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai wacce ta zo ta farko a waɗannan darussa da maki 13 ita ce Sakafa Islamiyya Gwallaga. Sai kuma musabaka da aka gabatar, wadda makarantar da ta zo ta uku da maki 81 ita ce Hudiya Bauchi. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ta biyu da maki 90 Sakafa. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Ta ɗaya ta samu nasarar maki 92, wato Hudiya Lushi. Kamar da muka bayyana ɗazu, an yi wasanni a filin masa da ke daura da Babangida Square. So a wannan wasanni da aka yi, wato gudun maza mita 100, makarantar ta zo ta uku, ok, yawa makarantar da zo uku ita ce Darazo, wanda Adamu Siraje ya zo mutu na uku. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai Bakir Musa daga Fudiya Bauchi ya zo a mataki na biyu. Sannan wanda ya zo na ɗaya ɗalibi ne daga Sakafa, Aliyu Khalil. Sai ɓangaren mata, ba mu karanta gaba ɗaya kun sa salati da insha Allah saboda lokaci. A wata zo ta uku a gudun mita 100 tsakanin mata ita ce Sakina Bashir daga Gwaram. Sannan wacce ta zo ta biyu ita ce Fatima Awal daga Fudiya Darazo. Sannan wacce ta zo ta ɗaya ita ce Hamida Awal daga Fudiya Ningi. Salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai gudu da kafa uku, wanda mun san cewa abu ne mai wahala ce mutane biyu su gudu da kafa uku, wanda na san wannan kamar yadda muka bayyana a wurin wani abu ne wanda ya zama tun a 1980s ko 70s ma aka fara. So wanda suka zo na uku a gudu da kafa uku, sun yi gudu da kafa uku su kuma sun zo na uku, Ahmed da Haidar daga Hudiya Gwaram. Sannan waɗanda suka zo na biyu daga Hudiya Bauchi ne, Aliyu da kuma Idris. Sai wanda suka zo a mataki na farko, Mustapha da Abubakar daga Hudiya Lushi. Salat ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai gudun sanya zare da allura. Ai Allah kiyaye ciwon ido. A Makarantar da ta zo ta uku ita ce Darazo, Adama Danjuma. Sai kuma Fatima Adamu daga Wantin Dada ta zo a mataki na biyu. Sai kuma mai wacce ta zo ta ɗaya, Khadija Ahmad daga Lushi. Salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai gudun buhu. A lokacin da za a gudun buhu, mun ci a tantance kar a sa buhu mai L, kuma lalle ba a sa buhu mai L ɗin ba. Na san inda a ce an sa buhu mai L da labari ya canza. Sai haka a gudun buhu, a makarantar da ya zo ta uku ita ce Gwallagar Mayaƙi da Malam Ibrahim Muhammad. Sai na biyu.